Kamar yadda mai gabatarwa ya ce ne tsokaci akan wannan haɗuwa tamu mai albarka akan maudu'i da yake magana akan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ma bawansa baiwa, to ya za a yi ya gode masa. Wannan maudu'i ne mai mahimmanci. Idan muka duba irin ɗabi'ar da wasu daga cikin al'ummar musulmai suke yi a yau, haƙiƙanin gaskiya abun yi musu kuka ne. Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi halittu ga baki ɗaya, duk halittar da Allah ya yi, babu wata halitta da Allah ya girmama ya karrama irin ɗan adam. Ba mamaki mutum ya ce mala'iku, to Allah ya halicci mala'iku suna yi ma ɗan adam hidima ne. Kana tafiya suna kiyaye ka wasu hatsarurruka. Babu wata halitta mai darajar ɗan adam kamar yadda Allah ya faɗa. Allah yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahu min at-tayyibat wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun fifita darajar shi bisa ga halittun da suke sararin duniya, suke tsibiri. Ma'ana dukkaninmu muna rayuwa kan tsibiri ne, ruwa ta fi yawa, da kuma halittun da suke a cikin ruwa. Allah ya fifita darajar ɗan adam. Kai ya ce kai mafi yawan dukkan wata alam halittun da ne ga baki ɗaya na fifita darajar ɗan adam. To sai yau Allah ya yi maka baiwa da samun ya ko ɗa, me ya kamata kai wa Allah? Ka gode masa. Allah ce la'in shakartum la azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lashadid. Allah ce in na muku baiwa kuka gode mini zan ƙara muku, in kuma na muku baiwa kuka kafirce mini, ma'ana ba wai ka zama kafiri kana tafiya church ba, a'a, Allah ya yi maka wata ni'ima ka ƙi gode wa Allah. Kuma godiya ɗin nan suna nan kaso daban-daban. Na farko, godiya ya kasu gida huɗu. Akwai na farko ya kasu gida biyu. Akwai godiya ta shukur, sannan kuma akwai godiya kamar yadda Allah subhanahu ta'ala farkon suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. To wannan godiyar ta kasu gida huɗu. Akwai hamdul hadisi lil qadim, akwai hamdul qadim lil hadisi, akwai a hamdul hadisi lil hadisi. Ma'ana akwai godiya ta abun halitta ga mahalicinsa, alƙadim shine Allah. Sannan akwai godiya ta Allah ga halitta. Sannan akwai godiya ta tsakanin halitta zuwa ga halitta ‘yar uwarta. Ba mamaki in misali Allah ya sa maka ciwo na ciwon kai, sai Allah ya warkar da kai, kace alhamdulillah Allah na gode maka da ka warkar da ni. Wannan godiya kenan ta hamdu. Ta shukur ana son ka yi da gabanka, ka gode ma Allah da gabanka. Misali kamar yadda wannan bawa Allah ya yi, Allah ya mishi baiwa na ɗa, bayan ya yi godiya ta hamdu da bakinsa, sai godiya ta ashukur da gabansa, shine ya tara walima domin me? Ya nuna farin cikinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala ga baiwan da Allah ya masa. Domin me?
Ɗan adam yana da daraja. Akwai wanda yana neman haihuwan bai samu ba. Akwai wanda kuma in Allah ya bashi sai ya kashe mai, in Allah ya bashi sai ya kashe mai, kuma haka Allah ya so. Wani kuma Allah ya bashi bai taɓa bashi haihuwan ba, haka Allah ya so. Wani kuma Allah ya bashi maza ne zalla, haka Allah ya so. Wani Allah ya bashi mata zalla, wani Allah ya haɗa mai maza da mata. To amma abin takaici, musamman irin wasu munanan ɗabi'a da wasu suke, musamman waɗanda suka fi ƙarfin mazajensu. Idan mace ta haihu, saboda ta fi ƙarfin mijinta, mijinta ya zamanto solobiya, mijinta ce ko mijin kanta ce, ita ce take tafiya da ragamar gidan, sai a ɗauko DJ a ta cashe rawa da iyaye da 'ya'yansu, uwa da 'ya suna rawa a bainin jama'ar duniya, suna nuna ma Allah su fitsararru ne, su la'antattu ne. Alhalin ita macen nan mai jegon nan ta manta abun da Allah ya yi mata. Na farko, Allah ya yi ta ɗan adam mai daraja, sannan Allah ya yi ta al'ummar manzan Allah wanda bi kowane al'umma daraja. Allah ce: "Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Sannan Allah ya yi mata baiwa ta zamanto musulma. Sannan Allah ya yi mata baiwa tana daga cikin waɗanda za su haihu. Sannan da Allah ya bata ciki, cikin nan bata san cewa za ta haife shi ba ko ba za ta haife shi ba. Duk mace ta san me ake nufi da ɗaukan ciki zuwa haihuwa. Ta samu ciki, laulayin ciki, yau da lafiya, gobe ba lafiya, har izuwa lokacin da ciki ya girma za ta haihu, naƙuda ya zo. Ta manta irin zafin naƙuda da ta ƙafanta na duniya ɗaya, ƙafanta ɗaya yana lahira, amma Allah ya ce ki wuce. Allah ya tsallakar da ita wannan hatsarin, ta haifi ɗan nan lafiya. Ta rasa abin da za ta gode ma Allah da shi sai tsinanci. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ba ƙaramin musifa ba ne. Da dukkan mace mai hankali ta san wannan, to wallahi irin wannan taro ya kamata ta umarci mijinta ya haɗa irin wannan taro, su gode ma Allah a bisa ni'imar da Allah ya yi musu. Domin me? Akwai wanda inda za a sa garin nan a kasuwa zai saye shi da kuɗi, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Amma ke Allah ya baki, kai Allah ya baka, ka zamanto solo iya, matarka ita ce take jan ragamar gidanka, ta gayyato DJ a zo a ta cashe rawa. Ku uwa na rawa, ya na rawa, ɗa na rawa, ya'a na rawa. Wani irin karatu kuke koya ma 'ya'yanku? Wani irin ɗabi'a kuka ɗora 'ya'yanku a kai? Wallahi in ka ga ƙananan yara irin waɗannan yaran, in ka gansu yadda suke rawa, sai ka riƙe baki. Uwas iyayen suka koya musu wannan rawa. Saboda me? Suna ganin iyayensu na rawa, su ma suka koya suka iya. Iyayen na rawa, su ma suna rawa. Yanzu me kuke tunani nan gaba yaran da ake son a ba su tarbiyya al-islamiyya su zamanto mutanen kirki, manyan gobe, to ko da kanku kun lalata tarbiyyansu, nan gaba me kuke tunanin za a samu? Za a samu manyan kirki? Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Don haka wannan budurci ne ga Allah. Allah ya maka baiwa, ka zo kana zaginsa, ka ƙi gode masa, ka ƙi nuna godiyarka ga Allah. To tabbas Allah ya ce tunda in ya maka baiwa baka gode masa ba, ya maka baiwa, ya miki baiwa na ɗa wanda kuɗi bai iya saya, to Allah ya ce azabansa mai tsanani ne. Sai masu irin wannan ɗabi'a muna ba su shawara su bari, su tuba. In kina tunanin kuɗi za a tara miki, dan Allah, a irin fatin da ake haɗawa ba a yin walima, wace mata ce aka tara mata kuɗin sunan da ta yi arziki ta tafi Maka? Wace mata ce ta mallaki fancika duniya? Nawa ne kuɗin? Kuɗin ba albarka, dandanin kuɗin zai ƙare. Allah shi ke azurtawa, Allah shi ke talautawa. Ba dan sai kin yi fati Allah zai miki arziki ba. A'a, mu yi imani da Allah, komai daga Allah ne. Kuma Allah ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi. In kuka duba, ku yi shiru, ku yi nazari a dukkan walima da ake a garin nan, Za a yi walima ya kai 100, amma da wuya kaga an yi waliman suna guda biyar a garin nan. Ku je ku yi bincike. Duk waliman da ake iya na aure ake, ba a waliman suna. To shi suna bai da mahimmanci ne? Bai da mahimmanci ne? To don haka ina ba da shawara ga dukkan wani mai gida ya tsaya ya fi ƙarfin gidan shi, ya tsaya ya fi ƙarfin gidan shi, kuma ya tsaya ya jajirce akan addini, ya karantar da matan shi addini. Kuskuren da ake samu, akwai matsala guda ɗaya da yake faruwa ga mazaje. Mafi akasari mazaje ba ruwansu da addinin matansu. Salamu alaikum. Abin da ke son rufe da shi, na'am, za ka ga mazaje ba ruwansu da addinin matansu. Matarsa na sallah, oho, tana addini, ba ruwanta shi kawai. Kuma ko da malami ne, bai lura da addinin matansa, ba ruwan shi. Kuma alhalin ita mace tana kan addinin mijinta ne. Shi yasa ‘yan uwa, irin ƙoƙarin da kuke, Allah ya dafa. Shi yasa dukkan wani program, dukkan wani labar inda an ce addini ne, za ka ga kowa da matansa da 'ya'yansa. Kuskure ne, kuskure ne ka bar matanka ta zamanto ɗabgaggiya, ba ta san addini ba, ba ta addini. Kai ko limami ne kai, mafi akasari ga mutum limami ne, malami ne, amma wallahi matarsa ba ruwanta da addini. Shi in ya da kawai zai zo ya alwala, je masallaci ya ba mutane sallah, ya zo ya ma mutane wa'azi, amma matan shi ba ta zuwa gun wa'azi, ba ta komai. Shi ganin shi a gan shi da matan shi a gun wa'azi kamar wani abun kunya ne. A gan shi da matan shi a gun addini kamar abun kunya ne. Wannan kuskure, kuskure ne muke ciki. Da haka ƴan uwa a gyara, kowa ya binciki addinin matansa. Ko addini na maza ne kawai banda mata? Tambaya nake, addini na maza ne banda mata? In dai ita musulma ne, kai musulmi ne, ƴaƴanka musulmai ne, to duk abin da za ka yi na addini matanka na ciki, ƴaƴanka na ciki. Wannan shine. Kuma ka sani, in baka yi haka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar lahira, domin amana ne Allah ya baka na matanka da ƴaƴanka. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, wal mar'atu ra'iyatu wa mas'ulatu an ra'iyatiha, wa rajulu ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi na matarsa da ƴaƴansa. Haka ita ma matan za a tambaye ta kiwon da aka bata namijinta. Don haka mun bar mata suna gaban kansu, ba ruwansu da addini, shi yasa suke wannan. Amma duk wanda yana addini tare da matansa, wallahi baka ganin irin matansu suna irin wannan munanan ɗabi'a. To mala'ikan lokaci ya nuna mun lokaci. Muna roƙon Allah, wannan da ya haɗa wannan taro mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Abin da aka samu, Allah ya sanya wa rayuwar shi albarka. Allah ya ɗayyaba rayuwar shi, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.